Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Annabi Musa alaihi salam ya taɓa yin addu'a, ya ce, "Ya Allah, ka nuna mun abokin zamana a aljanna. Ya Allah, ka nuna mun makwabcina a gidan aljanna." Allah ya ce, "Ya Musa, ci gaba da zaunawa inda kake. Duk wanda ya fara wucewa gaban ka shine makwabcinka a aljanna." Annabi Musa ya zauna, ya kura wa hanya mai, ya kura wa hanya ido, wa zai wuce? Can sai ga wani matashi yana sauri ya zo ya wuce. Annabi Musa sai ya tashi ya bi wannan matashi. Matashi bai san ana biye da shi ba. Ya je ya samu wani gida ya shiga. Yana shiga wannan gida, gida mai gajeren katanga. Annabi Musa daga waje yana hangen matashin. Ya shiga ɗaki, ya ɗauko wata tsohuwa, ya ɗauko wata takarda, ya buɗe, ya ɗauko hanta ga sassa, yana matsawa yana sa mata a baki. Bayan ta ci, ya ba ta ruwa ta sha, sai ta daga hannu ta masa addu'a, sai ya ɗauke ta ya maida ta cikin ɗaki. Kun san me yake faruwa? Ya juyo zai fito, sai Annabi Musa ya tare shi. Ya ce, "Kai bawan Allah, wace ce wannan matar?" Ya ce, "Uwata ce." "Me ka kawo mata?" Ya ce, "Hanta na kawo mata domin ita tafi sha'awa. Wata ran dako nake yi in sayo mata." Ya ce, "Na ga ta daga hannu tana maka addu'a, mai ta roƙa maka?" Ya ce, "Bai shafe ka ba." Ya ce, "Don Allah ka gaya mun." Ya ce, "Wata addu'a ce, tun tana iya yi da ƙarfi, yanzu ba ta da ƙarfi, ba ta iya daga murya. Abin da take mun addu'a, duk sanda na kyautata mata, sai ta ce, 'Ya Allah, ga ɗana nan ya kyautata mun, Allah ka sa ya zama makwabcin Annabi Musa a cikin aljanna.'" Annabi Musa ya ce, "Kai saurayi, abshir, fa inna Allah qad istajaba da'wataha. Kai murna, Allah ya karɓi addu'arta." Ya kai ka san Allah ya karɓi addu'arsa? Ya ce, "Ana Musa ibn Imran, ni ne Musa dan Imran. Na roki Allah ya nuna mu makwabci na aljanna. Allah ya ce wanda ya fara wucewa shine makwabci na. Ya ce kuma kai ne ka fara wucewa." Ku kyautata musu su muku addu'a. Wani ya taba tambaya ta, wai ala gafarta malam, me yasa baka tsoron malaman bid'a nan? Wai me yasa malaman bid'an nan baka daga musu kafa, waɗanda ana ga za su iya tofa mutum ya wuya mutu, amma sai ka zo ka hau kan mimbari ka musu saitin hamma da gyaran kafireto? Wai me yasa baka tsoron shiga rikici? Na ce, kun san dalili? Suka ce a'a. Na ce uwata tana nan da rai tana mun addu'a. Duk sanda zan fita, wallahi yanzu ma da zan taso sai da naje, ta ce, "Allah ya maka albarka, ina za a je?" Na ce za mu je da'awa, za a je Maiduguri, za a je Naija, za a je Kalaba. Ta ce, "Allah ya tsare, Allah ya karɓi aikin da kuke yi, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare ku daga dukkan sharrin masharranta." Tana gamawa da na jiyo na fito na tsaya, na ji wani ƙarfin da ban taba jin irin ta ba. Wallahi shehu ko gaba da gaba ya zo one blow saboda tsohuwa ta riga ta yi addu'a. Kai, ku ce Allahu Akbar. Annabi Musa ya fusata da Fir'auna, ya yi wa Fir'auna wata addu'a mai rabbana guda uku. Ba Annabi Musa ba, ko kai kai addu'a da rabbana guda uku, Annabi ya ce Allah zai karɓa. Annabi ya ce in bawa zai yi addu'a, ya daga hannunsa ya ce, "Ya Rab, ya Rab, ya Rab," ko "Rabbana, Rabbana, Rabbana," Allah da kansa zai yi magana ya ce, "Sami'tuka ya abdi, fas'al tuta." Allah zai ce, "Na ji ka ya bawa na, tambayi abin da kake so maka." To ga Annabi Musa da kansa ya yi addu'a da rabbana guda uku. Annabi Haruna yana cewa amin. Mai addu'ar Annabi, mai amin din Annabi, addu'ar kuma akan kahirin Allah Fir'auna. Suratu Yunus: ربنا إنك قد آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك.
آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Mun ji rabbana ɗaya.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Mun ji rabbana biyu.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين.
لا يعلمون.
Annabi Musa na gama addu'ar, Allah ya ce ya karɓa, zai halakar da Fir'auna, amma bai halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40. A tadaruna limaza? Kun san me yasa Annabi Musa ya ce Allah halakar da Fir'auna, Annabi Haruna ya ce amin, amma Allah bai halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40? A tadaruna limaza? Kun san dalili? Kun san dalilin da yasa ga addu'a ta karbu, Allah ya ansa, amma aka ƙyale Fir'auna sai da ya shekara 40 aka halakar da shi? A tadaruna limaza? Malamai suka ce saboda uwar Fir'auna tana da rai, yana kyautata mata, tana cewa ya Allah ka tsare mun ɗana, kar ka bari in ga mutuwarsa, kar ka halakar da shi gabana. Allah ya ce tsohuwa, tun da kina wa Fir'auna addu'a mun karɓa, amma addu'a da muka karɓa ta tsaya sai ran da kika bar duniya. Ba ta mutu ba sai da ta yi shekara 40 sannan ta mutu. Allah ya ce to Fir'auna, daga yanzu security ɗinka ya ƙare. Aka ɗauke shi aka je tsakiyar ruwa aka ba shi 1 plus abin da wannan shi zai nuna maka girma da ƙarfi na addu'a. Ya ku bayin Allah matasa, za ku koma gida ku kyautata wa iyaye? Za a je a kyautata wa tsohuwa? Daga yau tsoho zai gagata, daga yau tsohuwa za ta gagata. Ba za ku ƙara saba umarninsu ba cikin bin Allah. Duk wanda ya yi wa Allah alkawari ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ko kun ki ko kun so, ku san fa za ku mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Ko kun ki ko kun so, za a tada ku. Wa nufika fi suri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha Allah, thumma nufika fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun.